Ƙungiyar maza ta Diamond Spikers ita ce ta zo da biyu bayan ƙungiyar Succeeders, yayin da ƙungiyar Police Machine ta kasance na uku. A ɓangaren manyan mata kuwa, Young Eagles ita ce a saman teburi, ta biyu kuwa ita ce Philcom Academy. A ɓangaren maza matasa kuwa, ƙungiyar Kada Prince ita ce ta ɗauke kambun domin kuwa ta yi nasara kan dukkan abokan karawanta, yayin da Philcom Academy ta zo ta biyu. Ba kamar sa'anninsu maza ba, ƙungiyar Destiny ita ta lashe wasan. A ɓangaren 'yan mata, Gigi Queens ta zo ta biyu. Wasan na da manufar dawo da martaban wasan ƙwallon raga na yashi a jihar Kaduna, yayin da aka gano sabbin haziƙan 'yan wasa cikin ƙungiyoyi sama da 40 da suka fafata.
Gasa na wasan yashi na volleyball kuma sababbin yara sun fito, mun samu ƙungiyoyin 'yan wasa wajen 43. Godiya muke ma Allah.
Ƙungiyar ƙwallon raga ta jihar Kaduna ta bayyana cewa ya kamata jihar Kaduna ta ci gaba da riƙe kambunta, kasancewar ita ce ta ɗaya a ƙasa baki ɗaya. Kuma akwai buƙatuwar zaƙulo haziƙan matasan 'yan wasa da za su maye gurbin tsoffi. Ƙarshen labarin wasannin kenan.